Kaka.
Amadu! Ina ta jiran ka Amadu, ka shirya ka zo mu tafi.
Wallahi ina neman kan da zan sa ne saboda kana dai a ce ban yi daidai ba.
Oh. To kana so ka burge mutane ko?
Ya kasa mun da biya ba.
To ka je ka aje kayan nan. In ka ajiye sai ka je ka kamo jakin nan. Ka zo ka raka ni wata unguwa, za mu dawo in dawo.
Malam Noma. Malam Noma. Malam Noma.
Malam Buba.
Daga ina haka?
Na ɗan ɓullo unguwa ne kuma za mu tafi gida.
Malam Noma, amma abin da akan wannan abu da kai fa ba dabara ba ce.
Menene ne kuma?
Ta yaya za a yi kai ka ɗala jaki, yaro yana faman jan jakin na a ƙasa saboda Allah yana faman tafiya da ƙafa? Ai babu tausayi a ciki.
To yanzu Malam Buba, me kake so a yi?
Ai abin da za a yi, Malam Nomo, shine kawai ka sauka ka ɗauki yaron na ɗora kan jakin nan, shine ya zama mun tausaya musu. Idan muka tausaya musu, za su tausaya na ƙasa da su.
Idan an yi haka ya yi kyau.
Ya yi kyau sosai kuwa tsari.
Lafiya lau. Yawwa.
Malam Nomau, gaskiya yin hakan ba dabara ba ne. Haba. Ka duba fa, kai ka tsufa, bukatan hutu kake yi. Shi kuma yaron nan sabon jini ne, kai ya kamata ka hau jakin nan. Shi kuma ya sauka yana jan ka.
Haba baba, me amfanin haihuwan? Ya za a yi ka haifi yaro, bacin ka haifi yaro kuma ka gashi ka tsufa, amma kuma ka zo ka bar shi ka dora shi akan jaki, kai kana tafiya da kafa? Ai ina ganin wannan lokaci ne da ya kamata a ce ka huta, ba ai ka ɗauki yaro. Ni ina ganin wannan ba dabara bane, kawai ka canza dabara, baba.
Ɗana.
Yan baba.
Ka ji abin da suka faɗa ko? Ka ji kuma abin da wancan ya faɗa ko?
Duk na ji, baba.
To za mu taru mu hau jakin gaba ɗaya.
To baba.
Mu ji kuma waɗansu abin da za su faɗa.
Ba damuwa.
Ka ji ko?
Na ji, baba.
Malam Nomau? Yanzu saboda Allah ku biyu akan jakin nan, ba kwa tausaya masa ko dan bashi da baki ne?
To me muka yi?
A duk da mun san cewa Allah ya fifita ɗan adam fiye da dabba, amma hawa kan shi da kuka yi kuku biyu gaskiya bai ba. Za mu iya kiran shi tsananin rashin tausayi.
Ɗana.
Yan baba.
Tsaya nan. Za mu sauka. Mu kwance shimfiɗan nan. Ka ɗau rabi. Eh, da jakin mu. Ka ɗau rabi, mu ɗau rabi.
To baba.
Maganan nan ta yi mana yawa, sai mu ɗau rabi, ka ɗau rabi, mu kora jakin nan shi ma dai huta.
A kan mu.
Eh. Ko?
To.
Iko na kai, kalli da Allah, Malam Nomo da ɗansa suna tafi amma jaki na bin sa a ƙasa.
Me ya faru haka? Saboda Allah, me ya faru?
Ni ban taɓa ganin irin wannan abun ba sai gurin Malam Noma.
To me muka yi, me na yi?
To menene amfanin jakin?
Allah ya kawo maka sauƙi wanda ya kamata ka mori sauƙin da Allah ya kawo maka, amma ka ringa wahalar da kanka, Malam Nomo.
Wai dan Allah, Malam Nomo, in yi tambaya mana. Shi wannan jakin ba shi da lafiya ne ko lafiyarsa kalau?
Lafiya ƙalau wallahi, lafiya ƙalau.
Yaya da girman ka da darajar ka, Allah ya azurta ka, ka samu kuɗi, ka siya jakin nan, ka kiwata shi har izuwa yanzu da ya kamata ka more shi, kuma har yanzu shi yake morarka, kuma kayan da jaki ya kamata ya ɗauka kun ɗauka kun sa a kanku. Wannan wani irin gidadanci ne saboda Allah?
To shi ba zai huta ba? To me na dariya?
To ai abin ne abu dan Allah ka ku hau ku tafi. Me haka? Wannan wani irin rayuwa ne?
Ba za an gaya maka hawa za mu yi.
Shikenan. Allah ya raka taki gona. Hankali ne da harbi fa.
Yanzu a wannan tafiya da muka yi, mai ka fahimta?
Baba, ai na fahimci cewa yanzu duk abin da za ka yi a duniya domin ka burge mutane a duniya, ba za ka burge su ba.
Tunda ka gano haka, wannan duniya ba a burge mutane, amma in za ka yi abu, ka yi shi domin Allah, domin Allah, domin Allah.